أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya ba mu daman mu haɗu da ku a bisa wannan shafi mai albarka na Rasulun Aminu, wanda da inayan Allah, kamar yadda jajirtaccen ɗan jaridan nan Sarki Zaki MKK ya nema in zama ɗaya daga cikin waɗanda za su dinga yaɗa muhadara a wannan shafi. Ina miƙa godiya da jinjina ga usura ɗin wannan shafi mai albarka akan wannan fursa wadda suka bamu, wadda da inayan Allah wannan fursa ɗin za ta zamo dalili ko sila wadda mutane za su dinga ji kai tsaye daga harshen Rafidanci, su ji mauƙifinmu sarahatan da inayan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan zama ɗin kamar ya zo min a gaggauce, amma kasantuwan dubawa da muhimmancinsa, dole na yi ta'adil akan programomin da nake da su a wannan ini, domin in haɗu da 'yan uwana na addinin Musulunci, mu tattauna, mu yi muhawarori akan sha'anin abin da ya shafi shi wannan addinin namu mai tsada. Magana akan addini magana ce muhimmiya, magana ce wadda ta shafi wuta da aljanna, tsira da rashin tsira da arziki da tsiyata, tsira da halaka. Mas'ala ce wadda take hassasa a cikin rayuwar ɗan adam. Saboda haka dole mu ne kowane mu ya tsaya ya ga cewa yana bautan Allah a bisa ilimi, ba a bisa ideolojiya ta magabata ba. Sannan babban makami shine hujja. Duk abin da za mu yi, yana da kyau ya zan wannan abin muna da dalili ko muna da hujja akan shi wannan abin da muke yi a cikin addininmu. Ni kamar yadda na faɗa a ɗazu, sunana Ismail Garba Alkannawi Arrafidi. Hakan ya nuna ina intima'i zuwa ga mazhaba da aƙida ta Shi'a Imamiyya al-Isna Ashariya. Akwai maganganu masu faɗin gaske, akwai dajja da hargowa wadda ake yi a tsakanin duniyan Shi'a da duniya na al-mukhalifun. Akwai balahira wadda aka jima ana yi a tsawon tarihi, wadda ta haura ma shekara 1300. A cikin wannan balahira an kashe rayuka, an yi asaran dukiyoyi, An wargaza alƙaryu, an yi rubuce-rubuce, an ƙare gorunan tawada da dame-dame na takardu a wajen waɗannan mas'alolin da suka ƙici suka ƙi su canye. Wannan kuma ya faru ne a kasantuwan son rai da ƙin karɓan gaskiya da ra'ayin riƙau wanda wata ɗa'ifa take riƙe da shi. Babu dalilin da zai sawa mu ƙi tsayawa mu buɗe ƙofan hiwar maimakon amfani da takobi ko gariyo ko bindiga. Hanya mafi kyau wadda ake iya canza aƙida ita ce hanyar muhawara. Babu wani mutum da za a iya ma duka ya sha dukan tsiya ya bar aƙidansa. In ya ce ya bata, ƙarya yake yi, ba aƙidansa ba ce. Aƙida ba da ƙarfi take shiga ba, kuma ba a iya fidda ta da ƙarfin tsiya. Hanya guda ce kaɗai ta sake wa mutum aƙida, ita ce yadda za a zauna a yi muhawara ta ilimi. Me ka dogara da shi? Me na dogara da shi? Ta zama wannan muhawara ta kuɓuta daga kowane irin son rai. Alhamdulillah. Kamar abin da aka rubuta, za ni yi muƙaddima na wani karatu mai taken Al-Muhakama Al-Alaniya Bainar Rawafid was Salafiyyin fi Haqqi Aisha. Ina iya fassara shi da kotun tahi da gidanka, ko shari'an da za a yi a bayyane a tsakanin Rawafid da Salafawa akan Aisha. Na yi karatuttuka daban-daban akan irin waɗannan mas'aloli suka shafi Aisha. Ina iya tunawa akwai wasu muhadarori da ne masu taken Irhami uqulana ya ummal mu'minin. Na sake yin wani rubutu wanda na soma muhadarori akan muhadara a kansa, zuruf ya sa ban ci gaba ba, mai taken Bakar Macijiya Mai Kama da Tantabar Zaman Lafiya. Amma a wannan karatun ina son ne mu faɗi menene ya zama sila, menene ya jayo wannan tsegumi wanda ke da kwai tsakanin Rafidawa da Salafawa akan sha'anin Aisha. Da gaske ne, duk lokacin da aka ce wa wani mutum akwai wata ɗa'ifa daga cikin musulmi wadda take naƙadin Aisha, yana iya tsayawa ya yi tunani, wa'in irin al'umma ne, wa'in irin mutane ne? Mushkila ba a ji daga bakinmu. Wa'yansu in suka tashi neman sanin suwaye Rawafid, suna koma ma irin littafanin da Alu Sa'ud suka rubuta, ko in su maluman Azhar, da dai ire-iren maluman da suke kisantakan manhajin Rafidanci. Kuskuren da al'umma ke yi, suna neman sanin Shi'anci ko ra'ayin Shi'a ko aƙidan Shi'a ko mazhaban Shi'a a wannan janibi. Amma haƙiƙanin al'amari, abin da kawo haka shine mummunan fahimta. Akwai mummunan fahimta a tsakanin ɗayan ɓarayi wanda yake yi wa me 'yan Shi'a ko Rawafid. Akwai abin da da yawa-yawa ba su iya ganewa ba, shine ma'ana na Ummahatul Muminin. Na yi wani karatu mai taken Lahanul Qaul fi Ma'anar Ummahatul Mu'minin. Wannan karatu ina nuni da me ake nufi da aka kira matan Annabi Ummahatul Mu'minin, domin mutabadir ila zihin da abin da ya rasa kwakwalen da yawa-yawa su suna ɗauka cewa da musu da aka yi Ummahatul Mu'minin yana nufin sun fi kowa imani. Ba haka ake nufi ba. Ana iya samun matar Manzan Allah sallallahu alaihi wadda tafi duk matan al'umma imani. Ana iya samun matar Annabi ce amma ba ta da imani, kuma sunanta Ummul Mu'minin. Fahimtan haka ya wuyata daga cikin da yawa da yawa a wannan al'umma ne. Saboda me?
Sun yi nisa wa makaranta ta iyalan gidan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sukan ce muna, me yasa muke naƙadin wasu sahabbai? Me yasa muke naƙadin wasu daga ummahatul mu'minin? Domin a nan akwai mujazafa. Lokacin da salafawa ke magana akan rawafid, suna cewa rawafid suna ƙin ummahatul mu'minin, alhali a'a, in za ku faɗa ku dinga cewa muna ɗanyen ganye da Aisha da Hafsa, sai mu tsaya mu yi magana me yasa muke ɗanyen ganye da su, amma ku bar cewa ummahatul mu'minin. Kana tsammanin akwai ɗan Shi'a rafidin da ke ɗanyen ganye da Khadija salamullahi alaiha, ko Ummu Salama salamullahi alaiha, ko Mariyatul Qibtiyya salamullahi alaiha, ko Maimuna da sauran matan manzon Allah? A'a, ku dinga faɗin abu yadda yake. Muna naƙadin waɗansu mata ƙwara biyu, Aisha da Hafsa, ba mu muka fara ba, Allah ya fara naƙadin su a cikin littafinsa. Allah ya soma magana akan imanin su a cikin me Qur'ani mai girma. Sannan a nan akwai wani rashin insafi. Wannan rashin adalci shine wayannan mutane da ke kuwa suna cewa muna zagin sahabbai, suna hargowa, suna kuwa, suna cewa muna zagin ummahatul mu'minin. A lokaci ɗaya wayannan mutanen akwai wayansu da suka yadda da sahabbai ne. Ala sabilil misal, Ibn Salul, mu mun yadda munafiki ne, kuma duk wani ahli sunnan duniya bai saba ba akan Ibn Salul munafiki ne. Amma ayar da kuke kafa mana hujja da ita ta waɗanda suka yi wa annabi mubaya ƙarƙashin itanya, Ibn Salul na ciki, yana cikin waɗanda suka yi mubaya'a a ƙarƙashin itanya, waɗanda hannun Allah yana sama hannunsu, waɗanda Allah ya san me ke cikin zukatansu, yana ciki. Me yasa kuka yadda munafiki ne? Da muka tambaye ku, kuka ce nassi ya ja hannunku ya nuna muku Ibn Salul duk da ya halarci bai'atul Ridwan ta hana ku kira shi munafiki ba. Aha, ashe ana iya samun sahabi ba sai Abdullah bin Salul ba, wanda da shi aka yi bai'atul Ridwan amma kuma munafiki ne. Ana iya samun sahabiya munafuka ce, domin ga Ibn Salul da mu da ku duk mun yadda cewa Ibn Salul munafiki ne, amma fa da shi aka yi bai'atul Ridwan, yayi wannan mubaya'a. Mubaya'a da yayi da shaidar da kuka ce Allah ya basa Alqur'ani ba ta hana ku ce mai munafiki ba. Ku dawo mashiriyan mu. Ɗau misali akan Ibn Udais al-Balawi. Ibn Udais al-Balawi yana cikin suka yi bai'atul Ridwan ga manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wa'anda Allah ya sa a cikin muke cikin zukatansu, wa'anda Allah ya suke da Allah, amma yana cikin na gaba wa'anda suka shaƙe Usman dan Abana, suka karya wuyansa, suka yanka shi. Kuka yanke hukunci, kuka ce duk wanda ya kashe Usman fasiki ne, munafiki ne, kafiri ne, zai je wutan Allah. Ashe Ibn Udais al-Balawi duk da yayi waccan mubaya'a a bisa aqidanku da manhajinku zai je wuta. Muka tambaye ku me yasa kuka yi haka? Kuka ce nasi na abinda manzan Allah ya faɗa akan halifa a Rashida Usman dan Abana, kuka ce ga abinda annabi ya faɗa, wanda ya kashe shi dan wuta ne. Ba ku yi la'akari da Ibn Udais al-Balawi sahabin annabi bane, ba ku yi la'akari da Ibn Udais al-Balawi yayi bai'atul Ridwan ba, kun kai shi wutan Allah saboda ya aikata wani aiki. Ashe kuma kuna yadda da wasu sahabbai ‘'yan wuta ne, wasu sahabbai munafukai ne. Daga cikin irin waɗannan misalan, sarahatan ana faɗa ana cewa Abu Ɗalib alaihi salam mushriki, wa iyazan billah. Kuna kira Abu Ɗalib mushriki. Mu abun mu Abu Ɗalib sahabin annabi ne, mumini ne. Muna da dalilai a littafaninku Wanda ke nuna Abu Talib mumini ne. Amma Banu Umayya, zunubi ko laifi na Asadullahi al-Ghalib, Khaidarul Karrar, Wajhullah, Jambullah, Siratullah, Yadullahi allazi fawqa aydihim, Annaba'ul Azim, Ali dan Abi Talib alaihi salam, laifinsa ya shafi mahaifinsa. Banu Umayya suka ce dan wuta ne. Kuka karɓa kuka ce dan wuta ne. Muka ce ina dalili? Wannan ba mumini ne, sahabin annabi ne, yana kaman wanda Allah ke cewa rajulun mu'minun min ali fir'aunu yaktumu imanuhu. Kuka ce a ai ga dalili, ha alqur'ani Allah yake ce ma annabi sa innaka la tahdi man ahbabta. Da wannan dalilai sun nuna ai a sababin nuzul ɗinta annabi ya ce mai musulunta ya ce ba zai bar addinin kakanni da uwaye ba, da haka mushriki ne. Muka ce ashe, muka ce eh ga dalili. Ashe dalili ne ya ja ku kuka yadda Abu Talib mushriki ne. Ba a tsaya nan ba, Banu Umayya a cikin mai da martani ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi sun kai hari wa iyayen manzan Allah, suka ce mahaifin manzan Allah dan wuta ne, mahaifiyar manzan Allah mushrika ce, 'yar wuta ce, salamullahi alaihi. Kuka karɓa, muka ce dalilin ku ya za a ce baban annabi dan wuta ne? Kuka ce a ai ruwaya ta inganta, isnadi ya inganta, dan haka matani ya karɓo. Baban manzan Allah salamullahi alaihi Abdullah, kuka ce dan wuta ne. To in dai muna adalci, idan al'umman nan ta kai hari gidan manzan Allah ta za'ama cewa mahaifin annabi dan wuta ne, to ni ina laihina in nayi naƙadin wani sahabi na ce dan wuta ne, ni laihina? Idan al'umman nan tana iya jurewa, tana iya tahammul ɗin wani mai faɗa ya faɗa mahaifiyar annabi bata musulunta ba, bal ya wuta ce. Dan Allah dan annabi, mi Allahin ni da ni naƙadin mata annabi? Kai abunka matarka ta fi uwarka? Abunka kai matarka ta fi uwarka? Ba na tsammanin amsa eh, amsa a'a. To in al'umman nan ta zagi manzan Allah, ta ce babansa ɗan wuta ne, kuma an faɗa ba ai komi ba. Idan al'umman nan ta faɗa ta ce mahaifiyar manzan Allah mushurka ce, ta faɗa ba ai komai ba, to mi Allah yina ina yi naƙadin Abubakar ko Umar? Mi laifina ina yi naƙadin Aisha da Hafsa? Domin ni a gona takalman Abdullahi alaihi salam, Abdullahi na nufin mahaifin annabi Muhammad, takalman Abdullahi ya fi duk wani sahabi duniyan nan wanda ake kira Ababakar da Umar da Usman da duk waninsu. Billahi azim takalman Abdullahi ya yi su. Amma al'umman nan kuka ce dan wuta ne, kuma aka saurare ku, ka ce ba za mu yi naƙadin wani sahabi ba, a yi naƙadin mahaifin manzan Allah, ka sa muna shamaki ga wani sahabi. Wani sahabi ne shi wannan wanda ya samu rigan kariya ta mutunci da ba a iya yage ta bayan an yage rigan kariya da mutunci ta baban Muhammadu Rasulullahi? Waye isa ya ɗora mana wannan mu karɓe shi? A gona ne ɗan kwalin Amina salamullahi alaiha, ɗan kwali na Amina salamullahi alaiha ya yi Aisha da uwar Aisha. Idan har za a yi ruwaya ingatatta a ce wai Amina ba musulma ba ce mushurka, da wani dalili ne, wace runduna ce ta isa ta tsaya a gabana ta ce kar in naƙadin Aisha? In dai al'umma nan ta iya naƙadin mahaifiyar manzon Allah da baban manzon Allah, da wace runduna za a taran? Ba zan kai hari a gun sahabbai ba, ba zan kai hari a gidan ummahatul mu'minina ba, domin mu tankaɗe, mu mayyaze, mu rarrabe zare da abawa, a faɗi komai da sunansa, mu bidda haƙa'iq, mu san gawa za mu amshi addinin mu, mu san gawa za mu amshi addinin mu. Saboda haka al'umman nan tana rena muna hankali ne, suna cewa muna ɓata sahabbai, ku kai ɓacin iyayen manzon Allah ba. A yi naƙadin Abdullahi a faɗa da riwaya wai a ce ingantatta ce, wai Abdullahi ɗan wuta ne, amma ba a naƙadin Abubakar.
A faɗa da ruwaya ingantacca a gunku, ku ce Amina ‘'yan wuta ce, salamu lahi alaiha, wai ba a naƙadin Aisha, wai har wani falsafan banza, wai ka ce muna a yanzu kuna nufin Allah bai ba annabi mata ta gari ba? A kai kana nufin Allah bai ba manzan Allah mahaifiya ta gari ba? Da uwa ta gari da mata ta gari, wata kai wani iri ne? Yanzu ni ban da dama ni ma in faɗa ma haka. Mata ce kaɗai annabi ya kamata ya samu ta gari ba da uwa ba. Sahabi ne kaɗai ya kamata manzan Allah ya samu na gari ba da mahaifi ba. Kuka kai iyayen annabi jahannama, kuma ku dawo kuna kare sahabban manzan Allah da matan manzan Allah. Wannan rashin rufin ɗon yan bori ba. A'a, bari mu gwadi misali a cikin wannan al'ajala da wannan shimfiɗa. Wannan shine a Jami'u Muslim. Wannan littafi ne mai daraja na biyu a gun ahli sunna, wanda wannan littafi shina da daraja ta biyu akan Bukhari. Ingantaccen littafi ne wanda ahli sunna ke bautan Allah da shi. Bari mu ji a wannan littafi a juzi'i na 1, a shafin takarda na 132, yalla ana iya gani shafin takarda na 132, a babu du'a, a babu bayanu anna man mata ala al-kufri fa huwa fi nar. Babe na bayanin akan duk wanda ya mutu, an gane, duk wanda ya mutu akan kafirci to wannan yana a wuta. Mi ahli suna suka ruwaita? Yace haddathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata, haddathana Affan, haddathana Hammad ibn Salamata an Sabit an Anas anna rajulan qala ya Rasul Allah aina abi? Qala fi an-nar. Falamma qaffa da'ahu faqala inna abi wa abaka fi an-nar. Wannan ruwaya a Muslim. Bayan da isnadin ya zo daga Anas dan Malik, ya ce lalle wani mutum ya zo ya ce ya manzan Allah, aina abi, ina babana? Yana tambayar manzan Allah babansa, abin da ke nufi shin babansa yana wuta ko yana aljanna? Qala fin nar. Sai manzan Allah ya ce yana wuta. A gari na muna iya gane cewa tambayar da ya ma annabi ba yana nufin yana wani gari ba ne, a yana tambayansa a yanzu a rayuwar babansa na barzau yana wuta ko yana aljanna. Sai annabi ya ce finnar. Falamma qaffa, lokacin da ya juya, da'ahu, sai annabi ya kira sa. Faqala, sai manzan Allah ya ce inna abi wa abaka finnar. Lalle babana da babanka suna wuta. Da wannan waya ahli sunna suka yadda suka yi itikadin mahaifin manzan Allah yana wuta, dan Muslim ya kawo babu bayan anna man mata ala al-kufur fa huwa fi nar. Yana so ya kafa hujja Abdullahi dan wuta ne salamullahi alaihi. To in a cikin ingantaccen littafi Muslim kun yadda baban annabi dan wuta ne, dan matani ya inganta dole a karɓe, dan isnadi ya inganta dole matani ya ƙetare screening. To billahi alaikum, in dai al'umma ga za ta iya tattauna haka akan mahaifin manzon Allah, wani sahabi ne kamata a wa alfarma? Wa adda riga alfarman da bata isa mu kamo ta a baya mu yaga ba. Wannan yasa a wani muhawara na nake ce ma wani lokacin karanta mai wannan ruwaya, ya ce a wai kana nufin ka ce Musulun ƙarya yake? Ce a ai ba Musulun ba tukuna tukuna. Nace Anas dan Maliki da Sabitu da Hammadu bin Salama da Affanu da Ibnu Abi Shayba aga da Muslim da alƙalamin da ya rubuta da tawadan da ta zana da gorar da takardar, wallahi duk ƙarya suke yi, duk ƙarya suke yi. A ce baban annabi a wutan jahannama.
Zan ba ku misali. Ka ɗauka kai ne ka je ka sayi mota sabuwa, bus, sai za a yi balaguro a unguwanku, ka zo ka faka mota, lattizan unguwa suka dinga shiga, a kace a haɗu ƙarfe 10 mota za ya tashi, sai lattizan unguwa suka ta shiga, aka ta shiga, can 10:15 sai babanka ya zo, sai ka waga a baya ka ce to baba fa ka yi latti, ƙarfe 10 muka yi magana, gashi ka zo 10:15, wallahi an tare wuri, ka yi haƙuri sai dai Allah mai domu. Billahi alaika, irin ɗan da zai yi balaguro ya loda dattizan unguwa a unguwarsu ya bar ubansa tsaye a garin ku, mi sunan wannan ɗan? Ka faɗi min mi sunan irin ɗa irin wanga, mi suna ne a garin ku? Annabi ya ja ƙadangaren ubanka ya kai shi a aljanna, ya kai baba ne jahannama, ya bar uba mahaifinsa a jahannama. Ina hankalin mu yake? Ka yadda wai kai za ka shiga aljanna, ka yarda wai kai babanka zai shiga aljanna, amma mahaifin manzan Allah shi yana jahannama. Wallahi baka da hankali. Masu hankali su yi kuka akan kwakwalwarka. To idan wannan al'umma al-mukhalifun ahli sunna sun yadda mahaifin manzan Allah yana jahannama, yana wuta, to wane ne ya rage wanda ba a iya nakadinsa kuma? Wane ne a da rigar kariya wanda za a ce a shi wannan ai sahabi ne? A akwai sahabin da fi mahaifin manzan Allah? To yadda hadisi ya inganta anan, kuka kai baban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam jahannama, da wannan isnadi nan za mu yi aiki, mu karanta matani, mu fahimci wanga sahabi munafiki ne, ko mu fahimci wagga sahabiya ko wagga daga ummatul mu'minin munafuka ce, da wanga isnadin da kuka aiki. An bayyana in ya inganta, mu ma muka iya gane wanga sahabin munafiki ne, ko wagga daga ummatul mu'minin munafuka ce, ta wagga hanya da kun bi ko kai baban manzan Allah jahannama, ita ce mu ma muke bi. Mu yi itikadi da munafucin sahabi ko kuma munafuci daga ɗaya daga ummatul mu'minin. Amma kar ka yaga rigan mutunci da daraja ta baban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ka zo kuma kana magana wai kana kare sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wayannan mutane ba ƙaramin cin mutunci suka yi wa darajar manzan Allah ba. Suka dawo suna yaudara al'umma da su ne masoya manzan Allah, yan shi'a suna zagin sabon manzan Allah. Kai da ka zagin baban manzan Allah ba, da mai zagin mahaifinka da mai zagin abokinka, wa fi dama? Mun yadda muna zagin sabon waɗanda Allah ya zaga, annabi ya zaga, ba ma mashayin haka, mun karɓa. In ka iya kare su, ga fili ga mai doki, ka zo ka kare su. A nan ina riƙe da har yau wannan littafi da ake kira Sahihul Muslim. A Sahihul Muslim a mujalladi na 2, juz'i na 3, a wannan wurin ma har yau dan ka gane bita da kullu ne na Banu Umayya, maƙiya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Wa'annan aznabu ɗinsu suna cikawa Banu Umayya aiki ne. Ka gane ba su girmama manzan Allah ba, kawai yaudara al'umma suke yi, suna ta da dajja, suna haɗa ƙiyayya da gaba da hayaniya da kashe-kashe, ana haran yan shi a duniya da zuma wai suna zagin sahabbai da uwayen mu'minai. Ko kuma kuna zagin ba mahaifin manzan Allah, kuna zagin mahaifiyar manzan Allah. Mu koma wannan littafi nasa a shafin takarda na 65, ina nufin juz'i na 3, shafin takarda na 65, wala Allah ana iya ganin sa, afwan, wala Allah ana iya ganin sa a haka, yalla ana iya ganin sa ga ruwayan nan. An gani me ya faɗa a wannan littafin? Yace babu isti'zanun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama rabbahu azza wa jalla fi ziyarati qabri ummihi. Babe na neman izinin da annabi yayi sallallahu alaihi wasallama wa alihi, ya nemi izinin mai renonsa wanda ya buwaya ya ɗaukaka akan ya bashi dama ya ziyarci kabarin mahaifiyansa. Ga ruwayan na farko, ya ce hadasana Yahya bin Ayuba wa Muhammad bin Abbad wal lafz li Yahya qala haddathana Marwan bin Muawiyah an Yazid, yani Yazid bin Qaisana, an Abi Hazim an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama Ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi. Wani ruwaya a Muslim, juz'i na 3, shafin takarda na 65, babu isti'zanun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, inda annabi ne mai izinin mai renansa akan ya ziyarci kabrin mahaifiyansa. Sai ya ce, Aba Huraira yake cewa annabi rahama ya ce, na nemi izinin mai renona an astaghfira li ummi, in nema ma mahaifiyata gafara, Allah ya yafe mata. Falam ya azan li, Allah bai yi min izini ba. Musiba. Abinda ake nufi a nan, Amina salamullahi alaiha, wa iyaz billah, mushrika ce. Domin Allah ya hana muminai nema ma iyayensu mushrikai gafara ko da iyayensu ne. Abinda an mafahimu din wannan ruwaya, tun da ya nemi izini ga Allah akan ya nema ma mamarsa gafara, ba a mai izini ba, kenan ‘yan wuta ce, mushrika ce. Billahi alaikum, mu tsaya mu aje ta asibanci, daina kallo na, ni rafidi ne. Manta da ƙiyayyata da gabata ga Abubakar, manta da ita. Manta da ƙiyayyata da gabana da Aisha da Hafsa, ka manta da shi. Aje wannan, ka kalli abin a mahangan adalci. Wanda ya yadda da mahaifiyar manzan Allah mushrika ce, to wani alfarma ya rage ya kare ta manzan Allah? Aisha ce zaka karewa annabi ya ce maka kai ka kai mamarsa a layin mushrikai, wa'anda Allah yake cewa innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ne. Yanzu kana nufin billahi alaika annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi mahaifiyarsa na a wannan ɓangaren, kuma ka dawo ka ce ka zo ka kare wai matan manzan Allah wa ummahatul mu'minina. To ita kuma mahaifiyar manzan Allah ba, su ummahatul mu'minina sun fi mahaifiyar manzan Allah kimar daraja ne gun Allah. Fa ma lakum kaifa tahkumun? Sai a nan Abu Hurairah yi mana ruwaya a Muslim cewa annabin Allah ya nemi izini wa Allah subhanahu wataala akan ya nema ma mahaifiyarsa gafara, Allah bai mai izini ba. Hakan ya nuna muna mahaifiyar manzan Allah a mahangan salafawa, a mahangan ahli sunna wal jama'a, mushrika ce, ba musulma bace. Idan ko Amina salamun lahi alaiha ya wuta ce, a faɗa min uwar za ta je aljanna? Allah ya shaida, ku shaida, mala'ikun Allah su shaida, ba na buƙatan duk wata aljanna da babu Amina salamun lahi alaiha a ciki. Allah, duk wata balbalin wuta da azaba wanda ka tanada, in sun yi gaskiya cewa Amina ba za shiga aljanna ba, Allah kar ka raba da ita. Allah ka haranta min ceton duk mai ceto wanda zai raba da Amina salamun lahi alaiha. Da gaske kuna son manzan Allah ko kuna yaudara al'umma? Wanda ke da wannan rubuce ba a Kafi yake ba, ba a al-Istibsar ba, ba Man La Yahduru al-Faqih ba, ba a turasu ɗin Shi'a ba, irin su Bihar da sauransu. A turasi ɗin ku ingantacce Muslim. Ga mun karanta mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ce dan wuta ne. Mun karanta mahaifiyar Annabi rahama kun ce mushrika ce. Me ya rage ma manzan Allah da kuke ta kuwa kuna kakaki, ku ne masu son manzan Allah, kuna kare darajar manzan Allah, kuna kare kadarin manzan Allah? Yanzu wanda ya kai mahaifan manzan Allah wuta dan tsinannen isnadi, wannan ya isa ya ce wai yana son manzan Allah? Sannan kai wa ya haska ma tsanwan wuta ya baka daman ka bi isnadi ka gano mahaifiyar manzan Allah mushrika ce, ka gano mahaifin manzan Allah dan wuta ne? Mu ya hana muna mu bi wannan tsanwan wuta, mu bi naƙadin Abubakar da Umar. Waye baka wannan dama kai ga mahaifin manzan Allah ya hana mu daga sabon manzan Allah? Waye baka wannan dama ga mahaifiyar manzan Allah ya hana muna wannan dama ga wanda kuke kira o mu'mini? Wa baka dama? Can ka aka haska ma tsawon wuta, ka je ka ci mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wale kai ya ga rigan daraja da kadari da quality na manzan Allah, kuma ka zo ka kasa rigan kariya ga sabon manzan Allah da matan manzan Allah, wai shine son manzan Allah. Iza ruwayoyin ba kwara ɗaya ba ne. Har yau akwai ruwaya na biyu na wanda ke haddasa Abubakar bin Abi Shaybata wa Zuhair bin Harbi, wadda banda buƙatar karanta saboda takaitawa, wanda ya koma a juz'i na 3 na Muslim, shafin takarda na 65 zai ga wannan. Izan mun jiya cewa Sunna a wannan ingantaccen littafi nasu, mahaifin Annabi rahama dan wuta ne. Mun karanta a wannan littafi nasu, mahaifiyar Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam mushrika ce, yar wuta ce. Ruwaya wannan da ta zo ɗaya daga Anas bin Malik, ɗaya kuma ta zo daga Abu Huraira. Amma idan za ka yi mamaki, to ka yi mamaki akan sha'anin Abu Huraira. Mu kalli har yau wannan shine Sahih al-Muslim. A Sahih al-Muslim a wannan littafi shi kuma juz'i na 7. A juz'i na 7 na a Sahihul Muslim, a cikin wannan littafi nasa ya zo da magana wadda a wannan maganan ta shi Abu Huraira ya gane akwai haɗari uwar mutum ta zama ‘yan wuta ce. Bayan da Abu Huraira a insafinsa da adalcinsa da ƙaunarsa ga Allah da ƙaunarsa ga manzan Allah ya faɗi wayan da take cewa mahaifiyar manzan Allah mushurka ce, Muslim ya ruwaita saboda alaman amanan ilimi, wa'annan suka itikadi saboda lahiyantar isnadi. To bari mu ji shi Abu Hurairah tashi uwa ina take. Ka gane mutanen da makiya manzan Allah ne. In ka koma a cikin Muslim juz'i na 7 a kitabun Fada'il Sahaba, in ka zo halala Abubakar, abuwan halala sabo da yi ne ku ya wuri. In ka zo halala Abu Huraira, shafin takarda na 165, shafin takarda na 165, me yake cewa? Haddasana Amru Naqid, haddasana Umar bin Yunus al-Yami, wa haddasana Ikrimah bin Ammar an Abi Kasir Yazid bin Abd الرحمن حدثني أبو هريرة قال كنت أدعو أمي إلى الإسلام. Abu Huraira ya ce, na kasance ina kiran uwata zuwa addinin musulunci, wa iya halin da mushrikacin take mushrika, ita mushrika ce, yace ina kiran ta ga addini. Fa da'awtuha yawman, wani ini sai kira ta ga addini. Fa asma'atni fi rasulillah, sai ta ji yadda ni a sha'anin ma akrahu, abin da nake kyama, ma'ana ta faɗi wata mummunan magana akan manzon Allah. Fa ataitu rasulullah, sai ni zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ana abki, halin ina kuka. Qultu, nace, ya rasulullah, ya manzon Allah, inni kuntu ad'u ummi, na kasance ina kiran mahaifiyata ila islam, zuwa musulunci. Fa ta'aba alayya, amma in ni kirata sai ta ki. Fa da'awtu al yawma, a yau yadda ni saba na kira ta zuwa addinin musulunci. Fa asma'atni fika ma akrahu, ta ji yadda ni akan sha'aninka, ta ji yadda ni abinda bana son in ji, abinda nake kyama, da aka buƙata ta ya manzan Allah. Fada Allah, ka roki Allah subhanahu wata'ala an ya hadiya umma Abi Huraira, ka roƙa mini Allah, Allah ya shiryar da uwa Abu Huraira. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, nan ne manzan Allah ya ce, Allahumma hdi umma Abi Huraira, ya Allah ka shiryar da uwa Abu Huraira. Fa kharajtu mustabshiran, sai ni fita ina mai bushara, annabi yayi addu'a wa mahaifiyana, inji Abu Huraira, Allah ya shiryar da ita, bida'awacin cewa annabi yayi addu'a komai ya kare. Yace falamma ji'tu fasirtu ila al-bab. Abu Huraira sai koma gida, yace yana da yazo ya je gun ƙofa, fa iza huwa mujabun, sai ga ƙofa a kare, an dan daga ƙofa, ba a buɗe duka ba, ba a rufe ba, an dan daga ta. Fa sami'tu ummi, sai mahaifiyata uwata ta ji, inji Abu Huraira, hashaba qadamayya, tafiya na motsin cinanuwana. Fa qalat, ce makanaka, tsaya inda kake ya Abu Huraira, ga ka iso. Wa sami'tu khadkhadatal ma, Abu Huraira ce sai na ji kuka motsi na ruwa. Qala yace fa gatasala, tayi wanka, wa labisat dir'aha, ta saka riganta, wa ajilat, tayi gaggawa, an khimariha, daga mayahinta, kaga ta kammalu. Fa fatahatil baba, ta buɗe ƙofa.
Summa qalat, tace: ya Aba Hurairata, ya Aba Huraira, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tace: ya Aba Huraira, addu'ar da Annabi yayi Allah ya karɓa. Tace: ya Aba Huraira, ina shaida ba abin bauta sai Allah, ina shaida kuma Muhammadu jekadan Allah ne. Yanzu dan Allah dan Annabi, wannan wani irin aikin banza ne? Uwar Abu Huraira ya aljanna, uwar manzan Allah ya wuta. In tilka izan qismatun diza. Billahi alazim, wannan mugun kaso ne. Ba kuwa Annabi adalci ba. Ka ji fa Abu Huraira. Abu Huraira inda da kara da mutunci, Abu Huraira ya isa ya buɗe baki ya waɗa muna mahaifiyar manzan Allah mushrika ce. Amma Abu Huraira bai yi kafu ba, bai riƙe bakinsa ba, sai da yi muna ruwaya ya faɗa muna Amina salamun lahi alaiha mushrika ce. Wa'annan mutane sun ka karɓa dan isnadi ya inganta. Amma Abu Huraira ya sake zagayowa ta baya, shi ya kai shi aljanna, kuma ko karɓa. Wai ko anya kana aiki da hankali? Ya za a yi wannan dabon? Mahaifiyar Annabi Amina salamun lahi alaiha a gunku mushrika ƴan wuta, uwa Abu Huraira ya aljanna. Wallahi ba mu yarda da wannan kaso. Ko an yi za mu kashi, za mu baje shi, wallahi ba mu yarda. Ya za mu karɓi wannan? Izam wayannan mutane suna kaddara sahabi saman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Yaudara ce kawai cewa wai suna kare darajar manzon Allah. Ku zo mu haɗu, ku nuna mana kuna kare darajar manzon Allah, za mu gwada ma duniya wallahi ƙarya ne, farfaganda ce. Kun gama walakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Yanzu Abu Huraira ya yi mana ruwaya a Muslim, mahaifiyar Annabi mushrika ya wuta, kuma Abu Huraira ka biyo ta bayan fili ka sa ka aljanna mu yadda. Ba mu da hankali kenan. Ashe Abu Huraira ya san akwai haɗari na ƙasa ne, ta waya ne, oshi ta zan wuta. Amma Abu Huraira ya kawo ruwaya, kuka karɓa, kuka ce ta inganta, uwar manzan Allah mushrika ce, ba a yadda ne mama gafara ba, wai wani aikin banza, wai amma Annabi yi wa Abu Huraira addu'a oshi ta shirya. Me ya za a yi haka? Uwar Abu Huraira ta tsira, Amina salamu alaiha a wuta. Kai, mutanen ba kwa ƙaunar manzan Allah, ku faɗi makan ku gaskiya, ku daina yaudar al'umma. Idan ya inganta a gunku, kuna iya karanta ruwaya, idan isnadin ruwaya ya inganta, baban mahaifin manzan Allah a kira sa ɗan wuta. In isnadi ya inganta, mahaifiyar manzan Allah a kira ta mushrika. Isnadi yana inganta a gunku, uwa Abu Huraira ya aljanna. Kai, bana nan ba kai ma Annabi adalci, wallahi alazim. Ya kai uwa kowa aljanna, ya bar mahaifin shi wuta. Kaga kai haka yana yiwa? Ina daraja da ceto da alfarma wadda Allah ya ba Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da bai ba duk wani halitta ba a duniya. Ya kasa ceton mahaifiyarsa, ya kasa ceton babansa. Wai shin da gaske ko akwai kara da kuka ce mu yi kaffu daga sahabban manzan Allah da iyayen manzan Allah, amma kuka sallada halussan ku akan mahaifan manzan Allah? Wannan shine ƙaunar da kuke wa manzan Allah? Ku ba mu wannan ansa. Abin da sane wannan shibida saboda in nuna ma jama'a al'umman nan fa ta kai iyayen manzan Allah wuta, ta kai mahaifiyar manzan Allah wuta, ta kai sahabban manzan Allah irin su Abu Talib wuta. Sun yadda da munaficin Ibn Salul duk da yayi mubayi a ƙarƙashin itanya. Sun yadda da Ibn Udais al-Balawi dan wuta ne dan ya kashe Usmanu, duk da yayi mubayi a ƙarƙashin itanya. Wannan nake so in haska muku cewa mu ma wannan hanyar ne muke bi. In mun ce wani munafiki ne, mu ma isnadi ne inganta. In muka ce muku wance munafuka ce, mu ma isnadin ne ya ja hannunmu. Wanda ya ja hannunku kuka gano Abdullahi dan wuta ne, kuka gano Amina mushrika ce, shi na yake ja hannunmu mu gane wanga munafiki ne, wanga munafuka ce. Ƙaƙa ba abun kuke jarra, abun mu ba ta jarra. Shin ku manzanni ne na Allah da ya aiko ya fawwada muku al'amarin shari'a, ku yi da ku ga dama, dole mu bi Allah ya yarda? Saboda haka wannan karatu da inayan Allah wanda na yi masuna Kotun tafi da gidanka ko bayyanannen shari'a akan titi za mu yi ta tsakanin Rafidai da Salafawa. Za ta zo akan hanya, ko daga yanzu za ta zama wa ta fara kenan in Allah ya yarda, wanda kuma abin da zan tattauna a ciki za mu fara magana akan imanin Aisha kanshi, amma fa a littafin Ahlus Sunna. Abin da nake so a nan shine mu zo da abin a bisa ƙa'idar wa shahida shahidun min ahliha. Tsegumin da aka yi da mu, shin mu ne muka faɗa ko ku? Duk abin da muke faɗan nan kan Aisha naku ne. Muna son mu muku ilzami wace ce Aisha a gunku, yadda take a gunku haka take a gunmu. Illa kun yi tawili, kun fandare, shine muka zo direct. Daga za mu faɗi kima na imanin ta a littafanku. Duk abin da za mu yi a littafanku za mu, ba a Kafi ba, ba a Biharul Anwar ba, ko al-Istibsar ko Malatibul Faqih ko wasu turasu na Shi'a. A'a, a turasu ɗinku ne ku kakkaɓe musu kura. Zan kutsa wa'annan turasu ɗinku mu faɗi wace ce Aisha a gunku a imaninta. Za ni ta ɗarruk akan akhlaq na Aisha, za ni magana akan fiqhun Aisha, za ni magana insha Allah akan hadisan Aisha, za ni magana insha Allah akan mawaƙif ɗin Aisha, za ni magana akan zamowar ta uwar muminai ɗin. Wannan karatu da kuka sa ganewa za mu yi magana akan sa da inayan Allah subhanahu wataala. Dan haka wayannan a matsayin misali na ba da, kada mu fara wani ce uwar muminai ce. A idan mahaifiyar manzon Allah an ɗora ta a mizani na shari'a, mutanen nan a adalcinsu da riƙonsu da sunna da kyautata mu isnadi zato sun kai mahaifiyar manzon Allah jahannama sun aje, suka dawo suka gyara hadisi, suka shirye isnadi, suka bashi quality, suka ce ingantacce ne, suka kai baban manzon Allah wutar jahannama suka aje. In ka ji ina magana sahabi annabi, ka ce min komi, kar ka taɓa min magana ka ce wai sahabi ne. In dai har baban manzon Allah bai kai labari ba a wannan al'umma, an kai shi jahannama saboda isnadi ya inganta, ni ma zan zo da isnadai ingantattu akan Aisha, kuma in muku ilzami da suwa a bisa ka'idan mu na wa shahida shahidun min ahliha, mai shaida ya shaida a cikin me iyalanta. Iza qalat hizamu fasaddiquha, in hizamu ta faɗa ku gaskata. Ba a littafan mu zan zo da wa'annan karatun ba gaba ɗaya. Ku shirya sosan gaskiya yan uwana, za mu je da jeri na karatuttuka. Ku shirya da inayan Allah, kowa ya caza hankalinsa. Za mu zo da karatu ba hayaniya ba, ba zagi ba. Za mu ɗora Aisha a mizanin shari'a yadda aka ɗora Amina salamun lahi alaiha a mizanin shari'a. Za mu ɗora Aisha a mizanin shari'a yadda aka ɗora Abdullahi a mizanin shari'a, gano ɗan wuta ne. Ita ma wallahi sai mun ɗora ta a mizanin shari'a, dan na rantsi da Allah ɗan kwalin Amina ya yi Aisha da uwarta, ɗan kwalin Amina salamu lahi alaiha. Saboda haka wannan muƙaddima ne ya zo min a gurguje. Gobe na san ina da wasu zuruf da bani da lokaci, lokaci zai yi tsawo. Da inayan Allah subhanahu wataala na ce bari in dan tsaya mu gaisa da yan uwa a dan ida yadda abin da za a yi dan a shirya a sa rana a tsayar da mu fara jera waɗannan karatuttuka. Ku shirye mu da inayan Allah subhanahu wataala inda za mu tattauna akan imanin Aisha ta a cikin littafin Ahli Sunna. Dan uwanku a cikin addinin Musulunci Ismail Garba yaqul: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد يا أحباب رسول الله، في أمان الله.